Kar ka zama mai kaushin magana ga mutane, kana gaya musu magana gatsai, babu girmamawa, babu mutuntawa. Yaro ƙarami da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haife shi, ya girme shi, yakan ce da shi ya gulam, ya kai dan yaro, saboda girmamawa. Fir'auna da ya fi kowa barna a ban kasa, da aka tura Annabi Musa, lahu qawlan layyina, ku gaya masa magana mai taushi. Allah ta'ala ya yabi Annabi sallallahu alaihi wasallam da taushin magana da tausayi a zuciyarsa, kuma ya nuna masa cewa wannan taushin magana da tausayin da ke zuciyarka shi yasa ka ga sahabbai su kuma suna bin ka har suna yadda su rasa rayukansu saboda kai. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan, da ka kasance mai kaushi a magananka, ghalidhal qalbi, mai kaushin zuciya, mara tausayi, lam faddu min haulika, duk sahabban nan watsewa za su yi su ƙyale ka, ba za su tsaya ba. Kuma ko kai ka gwada ka gani, inda kana wadda sana'a walakanta mutane, za ka ga duk wanda kaga ya tsaya da kai dole ta tsaye da shi, amma ba dan yana son ka ba wallahi. Amma ba zai wa wanda zai zauna da kai kana da irin wannan rashin kyautata magana da ladabi din. Wani kuma saboda lalacewa har iyayen da suka haife shi yana musu irin wannan. Alhalin Allah ce wala taqul lahuma uffin. Wallahi na ga mutumin da har dukan mahaifiyarsa yake, kuma wai yana sa littafi ya karantar da mutane. To me za ka gaya ma mutane? Me za ka ce musu? Me za ka ce musu? Me za ka faɗi? Ga kashi a tare da kai, me za ka ce musu? Ko ka faɗa ba zai tasiri ba, ba zai tasiri ba. In ka gaima wasu tasiri, shaidanu ne irinka. Ita magana tana tasiri ne daga zuciya mai tsarki. Idan akwai tsarkin zuciya to magana na tasiri. Amma idan akwai rashin kyautata ma Allah da rashin kyautata wa mutane, to sai dai ka kwana waƙa. Amma mutane kan sai dai su bi ka don wata fa'ida da kila za su samu a tare da kai, kila za su samu kuɗi da kai, kila suna neman kafa da kai, amma fa ba don Allah ba. In ko ba don Allah aka yi ba, ai an yi shirme. Allah ka shiryar da mu baki ɗaya.